Da gudu na shiga wani gidan mutane, sai ya shiga cikin ɗakin ya kamo ni, ya kawo ni ƙofar gidanmu, yana ta ɗaga ni yana ta bugawa, ni shi ɗaya ni sani da nan.
Da ya bi shi cikin gida, sai yaron ya hito ya hwaɗa nan gidanmu cikin gidan makwabta har ƙarƙashin gadon matar da yake kurma ce ba ta ji. Ya shiga har gidan makwabta ya jawo yaron, an ka ci ya ta ɗaga shi yana bugawa nan makwabtan mu su sun ka kwaci yaron sun ka yayyafa mishi ruwa dan sai da ya suma. Bayan ya suma da wane ya zo ya isko ya yi wannan aika aika, ya yi yunkurin shi ma tahiya ya rama mishi, ya buga mai taɓarya ga kai, shi ma yaron sai da an ka mai ɗinki. To ni yanzu shi wancan yana da girma ya ji sauƙi, ba shi a ƙorafi na ba. Wanga dai da na kai shi asibiti yanzu ga yanan na yi yunkurin tun kaya haka yau kwana 18. Na yi ɗan abun da gare ni dubaru na ta an san mishi magani in kai shi asibiti dai mafi kusa dai in samu abun dai a kai ƙarshe ne ba a kai ƙarshe ne ba. Yau dai na ga abun ya ci tura. Ni kai shi asibiti babba, yanzu ga yana an ba mu hoto an ce sai an kai shi asibitin Ƙudus, don saboda jiya da ya dawo makaranta da maraice ya ce kai ne ka ciwo, wasu ruwa suna zubo mai ga kunne kamar ruwan sha ba ruwan ƙurji ba. To an ka ce waɗannan ruwan da ka hito mai daga cikin ƙwaƙwalwa ta, saboda haka sai an mai hoto asibitin Ƙudus.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba. Daɗaɗɗiyar al'ada ce a ƙasar Hausa cewa maƙwabci ya kula da tarbiyyar maƙwabcinsa. Ma'ana maƙwabci ya kula da tarbiyyar ɗan maƙwabcinsa, domin duk wanda ya zama shi kai ne ɗan ɗa ne haka zai taso. Wanda a shekarun da sun ka wuce, maƙwabci yakan iya ɗora ɗan maƙwabcinsa a kan tafarkin da ya dace ba tare da sanin maƙwabcinsa ba. Sai dai a halin yanzu wannan kyakkyawar ɗabi'a da ke ga al'ummar Hausawa kusan ta fara ja baya matuƙa gaya, domin wannan yaro labari ne yana da matuƙar ban tausayi, domin maƙwabcinsa ne ya yi masa dukan kawo wuƙa har sai da ta kai dukan ya taɓa ƙwaƙwalwarsa baki ɗaya, ba don komi ba saboda ɗai wasanni na yara. A lokacin da mahaifiyar wannan yaro ta kawo shi ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta yi bayani dalla-dalla dangane da irin yadda maƙwabcinsu ya yi ma wannan ɗa nata dukan kawo wuƙa, wanda har an waye gari yaron kai nai ya samu taɓuwa har sai an kai su wata babban asibiti domin diba ƙwaƙwalwar yaron. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun ka yi da wannan yaro da kuma mahaifiyarsa a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Umar Ahmad.
Shekarunka nawa?
11.
Ga ka a wannan ofishi, me ya faru kun ka zo wannan ofis?
Dan ɗaya na kunna MP, sai shi Arabka ya biyo ni da gudu, na shiga wani gidan mutane, sai ya shiga cikin ɗakin ya kamo ni, ya kawo ni ƙofar gidanmu, yana ta ɗaga ni yana ta bugawa, ni shi ɗaya ni sani da nan.
Shi wanda baka wannan ya ta bugun ka ɗin, ɗan uwanku ne ko kuma ya kuke da shi?
Maƙocin gidanmu.
Shi magidanci ne ko kuma yaro ne?
Magidanci ne.
Yana da ɗaya?
Eh.
Akwai ɗaya cikin ɗaya akwai wanda ya girman ka?
Eh.
Sunana Lubabatu Aliyu Talaka Mai Nama, Allah ya ji ƙan musulmi da rahama.
Amin summa amin. Ga ku a wannan ofishi tare da ɗanki, me a tare da ku?
Abin da a tare da ni, na zo wurin wannan ofishi mai girma mai albarka, ina son mai taimaka ma jama'a a taimaka min don girman Allah, ba ni da kowa sai Allah, kuma wannan hukuma an ce ita ce mai ƙwato ma ɗan adam ‘yanci ne, saboda haka ina so a taimaka a ƙwato min ‘yanci na ga yaro na game da maƙwabcinmu da ya nuna mini hin ƙarhi da cin zarafi.
Me ya yi ma ɗanɗanki?
Abun da ya mishi, rana dai ta farko ni dai ina tsakar gida bayan mangariba gab da isha'i, sai ni ji yaro yana kuka ƙofar gida. Ko da ni leƙo sai ni gane shi shine ka ɗoka ta yana buga, suna cikin yara su uku, shi da a cikin gida, wai ya hito ya ce yaro na ne yan mai jiwa cikin gida har ya jehi ɗanai. An ka zauna da mutanen shiya da maƙwabta, an ka yi kes da babansu kusan ƙarhe 12, an ka ce a ban magana, sun ka ban magana, har su an ka ce su yi musabaha da juna da shi da babansu, sun ka yi musabaha, an ban magana. Ƙarhe 10 na safe, 9:30 na hito za ni sawo ma kaji abinci zuwa 10, ko da ni hito 10 ba su buɗa ba, ni jira 10:30, ko da ni shiga ni isko ya yi aika-aika, ya bi yaro, yaro ya ce da zai biya tai sai da ya kulle gida ne da ɗiya ne, sannan ya leƙa gidanmu ya ga babu kowa, da yanne ne da ni da baba ne duk ba mu nan niya. Da ya bi shi cikin gida sai yaron ya hito ya faɗa nan gidanmu cikin gidan maƙwabta har ƙarƙashin gadon matar da yake kurma ce ba ta ji. Ya shiga har gidan maƙwabta ya jawo yaron, an ka ci ya ta ɗaga shi yana bugawa, nan maƙwabtanmu su sun ka ƙwaci yaron sun ka yayyafa mishi ruwa don sai da ya suma. Bayan ya suma da wane ya zo ya isko ya yi wannan aika-aika, ya yi yunƙurin shi ma tahiya ya rama mishi, ya buga mai taɓarya ga kai, shi ma yaron sai da an ka mai ɗinki. To ni yanzu shi wancan yana da girma ya ji sauƙi, ba shi a ƙorafi na ba, wanga dai da na kai shi asibiti yanzu ga yanan na yi yunƙurin tun kaya haka yau kwana 18. Na yi ɗan abun da a gare ni dubaru na ta an san mishi magani in kai shi asibiti dai mafi kusa dai in samu abun dai a kai ƙarshe ne, ba a kai ƙarshe ne ba. Yau dai na ga abun ya ci tura. Ni kai shi asibiti babba, yanzu ga yana an ba mu hoto an ce sai an kai shi asibitin Ƙudus, don saboda jiya da ya dawo makaranta da maraice ya ce kai ne ka ciwo, wasu ruwa suna zubo mai ga kunne kamar ruwan sha ba ruwan ƙurji ba. To an ka ce waɗannan ruwan da ka hito mai daga cikin ƙwaƙwalwa tai, saboda haka sai an mai hoto asibitin Ƙudus.
Shi wanda mai wannan abun, dama akwai wata matsala tsakanin ku da shi ne, ko ko dai tun da kuka maƙwabtaka ba ku taɓa samun wata matsala ba?
An taɓa samun matsala, kuma matsala an kai ƙarshe, kowa ya kama gaba ne kan yara ne batun taki da suka tara, da yake ko da ya zo ya isko mu nan shiya yara suna tara taki ƙofar bayan gida ne, kuma ba hili ne ba ne, hilin wani ne suka tarawa. Sai ya zo ya yi magana ya ce su bar tara, kuma ba jikin gina tai suka tarawa ba. To kan wannan matsalar ita ta haifar da wagga.
Shi wanda ya mai wannan aikin, shi babban mutum ne magidanci ko kuma yaro ne ɗan maƙwabci?
Babban mutum ne magidanci, don saboda har yana muna alfahari shi ma'aikacin gwamnati ne, shi ya san hanyar hukumomi. Mu ba mu da kowa, duk inda zai bi ya ga dama ko Abuja ya kai a ɗaure mu, ba mu da wanda zai ƙwato mu. Saboda haka mu talakawa ne, ba mu da kowa, ba mu da komi. Muna son wannan hukuma ta kare 'yancin bil'adama ta bi muna haƙƙin mu, ta kare muna 'yancin mu, ta ansan muna 'yancin mu gare shi.
Shi yanzu yaron, ko baya ga ciwon kan, akwai wani abu da ya taɓa nunawa yana ji can baya?
Eh, dan ko ranar da ciwon kan ya ƙara dawo mishi, shi akwai wani maƙwabcin mu na nan ɗan sanda, ni tai ni isko shi, ni ce na zo in nemi shawara gare ka, ka ga Umar tun da an kai abun nan ne yau kwana ina ganin kusan 10 ciwon kan ga ya dawo mishi, ka zo ma ka ga yanayin da yake ciki, don ga ya can ne walle walle ɗaya yake yana inna lillahi, ina biɗi shawara gare ka ya zan yi. Sai ya ce mini to shi tun da an kashe wancan kes ɗin na 'yan sanda, shi babu abun da za a mai, in tai in kai shi asibitin da nisa an kai shi an yi mishi magani. Ni ɗauke shi ni kai shi kemis ɗin Sabi'u, ya ce za a yi kwana 3 za a zuwa a rinƙa mai allura ta 700 700. Bayan an yi mai allurar ta 700 700 ya ji sauƙi, don tun da an kai abun bai koma makaranta ba ma sai cikin satin ga, sai gashi jiya kuma abun ya dawo mishi wayewar garin yau. Dan in abun ya tashi da sahe za ka ga in ya ce kai ne na ciwo bai iya ɗaga kan, kuma cewa kai jin ya kai kamar ana buga mai wasu marukwai ga kai, zai kama dibe-dibe kamar dai ba bisa hankali ne yake ba, ko abu kace ya ɗauko bai iya ɗauko shi.
Bayan shi wannan maƙwabcin naku ya mai wannan abu ne ya fara ji wannan abu, ko ko tun can asali yana ji?
A'a, bai da matsalar komi, yanzu dai ne wagga matsalar ta same shi bayan an mai hakan ga.
Yanzu su me kike so ita wannan ƙungiya ta muku?
Abin da nika so, a taimaka a bi muna haƙƙin mu, a ƙwatan muna haƙƙin mu. Ba mu da kowa sai Allah, sai wagga hukumar da Allah ya kawo muna ta ƙwatan mu talaka 'yanci ne.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Da wani maƙocinsu ya mallaki har ya kai ga samu matsala ga kai ne, sai a je asibiti a Sokoto. Ya kuka ga lamarin, kuma ya za ku shigo domin taimaka mata ganin cewa yaron ta samu lafiya?
To, da ita da jami'an tsaro duka sun yi ba daidai ba, saboda al'ada ce ta 'yan adam. Sadda an ka cuce ka, sai mutane su zo su ce sun baka haƙuri ka jaye hakkinka. Kana ba a kallon implication ɗin abun. Sannan abun ya faru, ai ko kotu ba a cewa an kashe kes nan take. Alƙali na iya gama shari'a rana guda, amma ya ka ɗaga ta sati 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 sati, a kai watanni. Ai ba ana yi ba ne don son rai ko don a wahal da mutane, don wanda adda hushi ya huce, ko kuma mai yawan ma wanda bai da gaskiya ya wahala, ya gane harka ta rashin gaskiya ba ta da kyau. Ba a cin abu ga banza. So balle ita an ce an ɗauki yaro an buge ƙasa har ya suma, an san me ya faru, me ya causing ɗin abu har ya kawo sumat. Amma a ce an ɗauko abun an kawo wurin 'yan sanda, wai su 'yan sandan ma da yake su hukuma ce, sun ga jiya sun ga yau. In ita jahila ce, ta jahilci aikin, su jahilai ne? Ai duk wanda an ka ce ma'aikaci ne ya san darajar aiki ne, kuma ya san abin da doka ta ce ai. Wanda ga doka ma ƙara duk da an ka ce ƙara ce ta laihi, babu wani ɗan sanda da yake da ikon kashe ta. A ce ƙara ce ta laihi aka yi magana, ce ta hakkin gwamnati aka magana, kai ka zo ka ce ka kashe ta lokaci guda. Abinda aka magana, a caji wannan mutane a kai su kotu, can su ta can su ta yi. Amma an ce da an ka zo yaro na cikin injury, ba amma kai shi asibiti ba, an ce wai an kashe kes. An kashe kes, ga matsala ta biyo baya. Wannan takarda ce ta asibiti, General Hospital a nan cikin garin Gusau, wadda bayan an kashe kes yanzu an kai an ce an yi awo, yau yaron ga matsala, an ce sai an kai shi UDUTH, Federal Medical Center. Ga takarda ta Federal Medical Center, an ce sai an kai shi UDUTH. To yanzu na kira shi ainihin in charge na police station din cewa akwai case da an kai bayan kwana 15 yau, matsala ta biyo baya. Magana yake ma yake wai an ce an kashe case, wai bayan an kashe case sai bayan kwana 2 ce wata magana ta biyo baya. To wa ya ce a kashe case din ma? Ko da ita matar da an kai malaihi ta goyi baya, ita jahila ce, ba ta san abin da doka ta ce ba. Don me ku za ku biya ku da ma'aikata ku ce ƙara ce aka magana ta laihi kuma criminal, kuma ɗanta an ka ɗauka an ka buge sai da su ma, kuma ga wanda ya buge shi ya zo, ko mai yiwuwa ya confession statement cewa ya ansa amana ba ta haƙuri. Sai ku ce to a ɗaga har zuwa sati guda. In sati guda da a ɗaga har zuwa sati guda, at least a ce an kwashe wata 2 ba ga wata matsala ta biyo ba. In za a kashe sai a kashe. An ce rana guda an yi cinkon makanniya, an gama da kwalhot da hwata da kwan da komi an ci. Akwai daɗi? Ai duk wanda an ka ce ba kankare ba, an yi cinkon makanniya, tun da ta ba ido gare ta ba, an haɗa an tura da kwalhot da komi, kai ka san akwai akasi. Saboda bisa ga haka wannan aiki bai yi ba, kuma za mu tada shi, kuma za mu buɗe shi, kuma za mu bi shi, mu tabbatar da ganin an ma kowa adalci bisa ga tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara, bisa ga tsarin dokoki na ƙasa da muke gudanarwa a jihar Zamfara, in Allah ya yarda.
Chairman, kuna aiki dare da rana, mutane da dama na son su tuntuɓe ku ta lambar waya, wasu kuma na son san ina ofishin ku yake na dindindin domin kawo masu koke a duk lokacin da wani take haƙƙinsu. Mai son haka ya zai ya sami?
Ofishinmu yana Kambar Plaza, opposite to Government House, kusa da Yar Dole inda ake sai da babura a cikin garin Gusau, gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida. Kuma number wayan mu ga mai son tuntuɓar mu ta phone number 08132494755, Ko muna godiya ga talakawan jihar Zamfara da suke tururuwa a gabanmu, suna kawo muna ƙoruhansu, kuma jin daɗi ka sa zowa, ai ba hin kowa mun kai ba. Da ba mu masu adalci, da waya ka isko mutum bai ofisinmu, amma duk sanda ka zo, at least ka zo ka isko mutum 20, 30. Bisa ga haka muna godiya da haɗin kan da suka bamu da kuma yaba aikinmu da jin daɗin aikinmu. Muna godiya ga mutanen duniya da suke ta kira, suna muna addu'o'i, suna ba da gudunmuwa, suna muna fatan alheri, da mutanen Najeriya da na ƙasashe daban-daban da suke kawo mana ɗauki da gudunmuwa. Kuma wannan case na wannan yaro shi kaɗai karan kan shi, idan ba a yi wasa ba, wallahi za a ga cewa wasu mutane daga from nowhere, daga wasu jihohi ko wasu ƙasashe sun duro Zamfara akan wannan aiki, insha Allah.